Ka kalli Shehu Ibrahim, kana jin Shehu Ibrahim da sunan ɗariƙar Tijjaniya ya gagari duniya? Da Tijjaniya ya je? Ai da ilimi ne ai. Saudi Arabia suna Tijjaniya ne? Ba sa yi, amma sai da ya zama mataimakin shugaban malamai na duniya. Shugaban malamai na duniya. Wani zama ma da aka yi a Karachi, shi ya jagoranci zama. Shi ne shugaban wannan majalisa ta malaman duniya, ba fa ta ƙauyenku ko ta garinku ba da kake hayaniya, ba wannan ba fa. Duniya ake magana ba. Duniya ba ilimi ba ne? Ilimi ne. To wannan shi ne ake nufi. Kuma Shehu Ibrahim shi ne ya ɗebo 'ya'yansa ya zo da su Kano guda 10, ya gaya wa Sarki Sunusi, ya ce zan kai 'ya'yana jami'a ta Azhar, ku ma malamai kun samu dama ku tura 'ya'yanku. Idan shehi baya son ilimi, me yasa ya mana haka? Ashe kaga rashin ilimi ba zai sa ka zama, wato ba ka da ilimi ba za ka zama jagora ba. Mummunan fahimta kuma tana faruwa ne daga inda aka samu malamin da bai san abin da yake ba, ya tara almajirai a gabansu, ya yi ta kwarara musu ƙarya. A ce wai ilimin shine labarin karama. Yau labarin karama ai ba ilimi ba ne ai. Ba ilimi ba ne, amma haka ake sai a tara mutane a ta bayanin karama, ƙarya, gaskiya, duk a ta faɗar su. Kuma ba a yi ba. Ba a yi ba. Wani ya rubuta littafi, sai da baƙi daga Kaulaha suka zo aka tambaye su, gaske ne an yi kaza? Ba a yi ba. Kaza fa? Ba a yi ba. Kaza fa? Ba a yi ba. Saboda ba domin Shehu Ibrahim ba wannan yake koya mutane ba. Cewa ke a yi karatu, a yi zikiri, a ba Allah, a bauta wa Allah, a yi karatu. Haka kullum wa'azinsa yake. Duk ka ɗauko hudubobin Shehu Ibrahim da yake zuwa Najeriya, abu na farko sai ya bayani akan arkanul islamil khams, sai ya gama sannan ya magana akan zikiri kuma. Sai ya gama tsaf, sannan kuma a ƙarshe zai ce a tafi a nemi karatu, domin babu ilimi sufanci ba zai tabbata ba, da inda jahilci ba za a yi sufanci ba, sai dai a jiya wani abu can daban wanda kuma addinin musulunci ba zai farin ciki da shi ba. So wannan abu na farko shine su'ul faham, mummunan fahimta da ake yi wa sufanci. Abu na biyu kuma shine malaman da suke karantarwa sun yi watsi da aikin da aka ɗora musu. Malamai, wasu daga cikin jagorori sun yi watsi da abin da aka ɗora musu. Menene shi? Shehu Ibrahim radiyallahu anhu duk sanda zai baro Kaulaha, akwai makarantarsa, yana da wakilin da yake karantarwa. Idan Shehu Ibrahim yana nan radiyallahu anhu, shi yake karantarwa, kuma ya gina makaranta ta zamani. Yanzu a Kano wanda ya fi kowa huɗuba ta Juma'a mai daɗi shine Sheikh Muhammad Nasiru Adam na masallacin Shehu Tijjani. In yana maka larabci duk yadda kake so ka ji, sai ka ji ya wuce tunaninka. Amma a makarantar Shehu Ibrahim ya karatu a Kaulaha, bai je Masar ba, bai je Masar ba. In yana rangada maka larabci zaka sha mamaki. Amma ba a Kaulaha ya karatunsa. Shi ladani ne ma na masallacin Shehu Ibrahim, amma yanzu ya zama shehi a Kano. Ladani ne lokacin da shehi na da rai, shi ne ladani na ƙarshe a masallacin, amma su ne shuhunai yanzu a Kano. Sheikh Muhammad Nasiru Adam an san shi. To da a ce ba karatun aka yi ba, ya zai zama haka? To kaga Shehu Ibrahim ya ba da daurinsa na karantarwa. Sannan Shehu Ibrahim duk inda jirgin sama yake sauka a duniya a san da yake da rai, Shehu Ibrahim ya sauka a wannan airport ɗin. Ko ina a duniya in dai jirgi yana sauka international airport, international, Shehu Ibrahim ya sauka a nan wajen. Tambayi me ya je yi? Karantarwa ya je yi. Karantarwa ya je yi, ya wayar da kan mutane ga yadda ɗariƙa take. Domin babu ilimi ba za a fahimci ɗariƙa ba. Shehu Ibrahim haka ya ta wannan yawon a duniya, an je China, an je Pakistan, an je ƙasashen Larabawa, dama Najeriya ba a magana. Ya zo Kano, ya zo Kaduna, ya zo Kano, ya zo Kaduna, babu adadi. Ya zo, ya zo, ya zo, an yi shi da yawa ba. Amma me ya zo yi? Biki ne yake kawo shi? Ba biki ba ne. In ya zo sai an yi majalisi. Ku tambaye shehunne na nan, za su ba ku labarin majalisin da ake a nan Kaduna. Ai majalisi yake yi. Wannan majalisin ilmantar da mutane yake, yadda ya kamata a san sufanci, kuma yadda ya kamata a tafi da rayuwa a bisa tsari na addinin musulunci. To amma yanzu me yake faruwa? Shi malamin dama bai ma yi karatu ba. In ka matsanta a yi karatu sai ku bata. Amma ba akwai labari na molanka aka. Akwai labari. Labari ne kawai na molanka, ai kaza kaza, ai kaza da kaza, amma babu hujja, babu sanadi, sai shaci faɗi kawai. Shi ma an ka tsare shi bai san da aka yi abin ba. Amma dai ana ta yayata wayannan labaran. Amma ina tabbatar muku cewa irin wayannan malaman su ne mafiya hatsari a rayuwar sufanci wallahi.
Su ne mafiya hatsari a rayuwar sufanci, waɗanda ba sa koyar da mutane hakikanin sufanci dan su ma ba su sani ba. Ko ka ji mutum yana faɗan kalmomin da shi ma an ka tsare ka ce bayani bai gane ba. Wani mawaƙi a Kano ya wata waƙa, aka tambaye shi baitin, ya ce wallahi jiya ana faɗa shi ma ya faɗa. To ba daidai ba ne wannan ai. Kana faɗan kalmomi masu nauyi a sufanci, amma an ce maka me bayanin su, kai ma baka sani ba, to kuma kai ya faɗa. To irin waɗannan hatsari ne ƙwarai da gaske. Saka dole dole ya zamanto wanda ya yadda zai zama jagora to ya je ya karatu. Ba wai ka tara mutane baka san me za ka gaya musu ba. Shari'a ba ta ce haka ba. Ni ina faɗa, ni daga Kano nake. Shehunai na zamaninmu muna yara mun sai da suke irin Shehu Mai Hula. Ko yau da safe an karanta a gidan Shehu Mai Hula, shine gidan mu inda na sani. Ko yau da safe an karanta a gidan Shehu Mai Hula. Mahaifina ya fi shekara 70, amma har yanzu yana karantarwa. Ni ma har yanzu ina karantarwa, ina yin karatu kuma ina karantarwa. Haka ake rayuwa ai, sai kanka ya waye. Amma idan ya zamanto kai kawai kun zamanto kawai in ma'attan kenan, an yi nan kamar yan kallon bal, fu an yi nan, an dawo fu an yi nan, to ƙarshe da kai da rayuwar ɗan bal duk ɗaya ne. Dan ɗan bal bai san me yake ba, kai ma baka san me kake ba. Kai sapota wahala kake sha, wahala kake sha bana. Ko waya a ce an yi bal wani waya mutu saboda bakin ciki, kuma wanda ya ci bal ɗin ya sa ya mutu ɗin ba, shi ɗayan ya bashi rigarsa sun yi canja ba, ba haka ba ne? Ka mutu to me kenan? To irin wannan rayuwar ake gudu. So ka wajibi ne, wajibi ne zamanto almajirai in kuka je gaban malami sai kuka ji labarai ake yi na molanka, ku ƙyale shi, ku tafi wata makarantar inda ake yin karatu. In babu ilimi babu ci gaban sufanci. In ku kuna taruwa a gabansa, to kuma kun yi musharaka a wajen aikata abin da bai kamata ba. So ko wajibi a lura, in ba karantarwa ake ba a ban malamin, a je wajen malamin da yake karantarwa, shi ma sai ya je karo karatu, sai a taimaka addinin musulunci ga baki ɗaya. Abu na gaba, mu muridan kuma muna da matsala gaskiya. Matsalar mu shine muna da ƙarancin himma. Ba mu da himma, mu ma ba mu da himma. Ka tambayi iyaye da kakanni ka ji, a da salatul fatihi nawa suke a rana? A da salatin annabi nawa suke a rana? Izifi biyun nan da aka ce a riƙa karanta kullum, kana karantawa tsakaninka da Allah kana yi? Wazifan ma ana yin ta yadda ya kamata? Ko kuwa shan kai ake yi fur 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 an gama? Ka sa akwai wannan ko? Ana ba shi ba haka ya koyar bai wani fur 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 fur. Haba mala, haba haba mala, haba haba, ai wasa kenan wannan, an gane ko? Ai ba haka ake ba. Kai ko kana neman kusanci da Allah, to kuma Allah zaka yi dungushe? Haba, Allah zaka yi haka kuma, an gane ko? Kai in za a baka sai an daidaita, in kuma zaka ba Allah sai ka yi da kaga dama. To ai ba haka ake ba, an gane ko? To irin wannan yadda ake din shi ma yana cikin ƙarancin himma. In kana da himma, idan himma ka aliya ce, ka bincika ka ji malamai. Ku karanta tarihin Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Akwai wurdan da a ƙarshen sati da shehi zai yi wafati, Shehu Tijjani sai da ya raba wa muridansa guda 10, ya ce su za su da suka fara yi musu nauyi cewa ya su da masa da abinsa. Wurdin da yake yi wani ma sai da ya raba za a iya yin sa. Ga matsayinsa fa, ga matsayinsa ya kasance yana ganin manzan Allah a koda yaushe, amma duk da haka ga nauyin da ya dora kansa na wurdi. To kai ne kake yi? Ba ma dan azumin nan ma na nafila ba ma yi, karatun Qur'anin nan ba a yi, ba a taimakon mutane, hira ta fi yawa a rayuwarmu. To wannan ƙarancin himma ne. Amma ka bincika ka ji malaman da yaya suke, yaya suke. Za ka ji kullum in ba an je makaranta ba, ba sallah ake yi ba, ba azumi ba, za ka ga ana zaune an yi shiru, ana attafakkuru fi makhluqatillah, tunani ake yi akan wato ainihin halittar Allah subhanahu wataala da irin ikon da Allah ya shimfiɗa a cikin kaunu gabaki ɗayansu. Wannan haka ya kamata mu kasance. So ka lalle mu ma muridai mu gane cewa muna da matsala ta ba ma jajircewa akan riƙe wannan alkawari namu na wuridi, na zikiri da abin da ya kama da haka. Wato bari ba da misali ni da abin da na fi sani. Shehu Mai Hula, Allah ya ji kansa, Allah gafarta masa.